Masu kallo da sauraronmu, ina mana barka da zuwa wannan sabon shiri namu na wato tattaunawa akan ta sababbin hanya na tattalin arziki na zamani wanda ya ƙunshi abin da ake kira digital economy, wanda hanya ce ta cinikayya ko kuma yin wa'yansu ayyuka ta hanyar sababbin kafafen sadarwa. To, a cikin wannan shiri, insha Allah, za mu tattauna akan abubuwa ko kuma damammaki da matasa za su amfani da abubuwan da suke hannayensu, wato mobile phones, wayar tafi da gidanka. Ba muna magana ne akan wa'yansu ƙwarewa ta musamman ba a harkar sadarwa, wato ta harkar kimiyyar sadarwa, ICT kenan. A'a, da akwai damammaki da wanda ko baka da ƙwarewa ta musamman za ka iya amfani da damammaki da wato na'urar da take hannunka. Wannan na'ura da take hannun mafi yawa daga cikin matasa da muke da su ba ƙaramin na'ura ba ce, ko kuma a ce abin da ake kira kwamfuta ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa, wadda take iya sarrafa bayanai kuma take kai saƙonni ya je ya dawo zuwa kowane ɓari na duniya. To, da akwai damammaki da za a iya amfani da su masu yawa, wanda kawai iya tunaninka shine zai iya taƙaita wa'annan damammaki da ake da su. A damammakin da muke magana da su, da akwai abin da muke kira harka ta samar da ayyukan yi. Kana daga zaune daga nan za ka iya amfani da dama ta wannan kafa ta sadarwa ka iya samun, in kana da wata ƙwarewa ta musamman, wani yana ɓari na wani nahiya ta wata duniya ma zai iya baka aiki a inda kake, ka iya yi mai kuma ya iya biyan ka da kuɗaɗe irin na ƙasashen waje. Za ka iya karɓar dalolinka ko euro ɗinka, kana zaune a nan ka yi aiki da a nan a biya ka da dala, kuma ka zo ka yi rayuwarka da naira a nan, wanda ba ƙaramin ci gaba ba ne a ga mutumin da yake rayuwa ƙasa kamar irin ta Najeriya. Domin babban ƙalubalen da muke fama da shi shine muna yin rayuwarmu da naira, sannan kuma ana shigo mana abubuwan da ake so su da dala, shi sa rayuwa ta tsada, duba da irin yanayi na tattalin arziki da muke da shi na yanzu, wanda kuɗaɗenmu sun rasa daraja saboda dogaro da shigo da abubuwa da muke ta yi da su. Banda wannan, akwai kuma abin da a Turanci ake kira e-commerce. E-commerce ɗin nan ya haɗa da cinikayya ko ciniki, siye da siyarwa ta hanyar waɗannan kafafe na sadarwa, wanda su ma za a iya amfani da wato shi wannan smartphone, a waya da kake ke riƙe a tafin hannunka, domin siye da siyarwa da kuma dillanci. Za ka iya siye kaya, za ka iya sayarwa. Da akwai manyan wato kasuwanni ko shaguna da suke a kafafen sadarwa ko kuma ta hanyar intanet, wanda ake kira online stores. Ana iya kai haja kuma ana iya siyo haja daga gurin. Da wannan na'ura da take hannunka za ka iya siye, za ka iya siyarwa, za ka kuma iya dillanci, wani abu da ake kira drop shipping. Za ka iya zuwa ka tallata kayan wani daga wani ɓarin, ka sa shi a store ɗinka, duk da dai babu shi a ajiye, ka tallata mai shi. Idan ka samu mai saye, sai ka tura mai bayanansa, shi mai sayarwa kai tsaye ya tura mai kayan. Sannan kai kuma dama ya baka akan wani farashi, kuma ka sayar a wani farashin, kuma ka tura mai kaya, kuma ya tura kayan inda ake buƙata. Da akwai kuma abubuwa da yawa na harkar da ake kira ta digital marketing. Wannan shine hanyar kamar wanda ake cewa akwai kasuwanni na cinike-cinike na kuɗaɗe na ƙasashen waje wanda ake cewa forex trading, da akwai kuma digital currency trading, akwai stock market trading. Da wayar hannun nan naka Kamar yadda ake cewa za ka je ofishin guraren brokers wajen saida, wajen cinikin wa'annan kayayyaki na kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda da sai ka je ka zauna da wanda ake cewa ka je ofishin brokers kai tsaye sannan za ka iya wannan harkar sayan share ko da sayarwa. A'a, da wayar da take hannunka za ka iya shiga irin wannan kasuwanni domin ka siyi ko share ko ka siyi kuɗaɗe ko ka siyi digital currency ma da ake magana yanzu, ka iya siyarwa kana zaune daga ɗakinka tana tafar hannunka. Duk wannan damammakin suna cikin irin wannan damammaki da muke magana. Sannan da akwai abin da ake kira content development. Wannan wani abu ne da ya shafi a kafafe na sada zumunta, wanda mafi yawan matasanmu a nan ma suka fi ƙwarewa. Da akwai kafofi na sada zumunta kala-kala irin su Facebook, Instagram, irin su TikTok da dai sauransu. Mafi yawa matasa a duk duniya suna taruwa a wannan dandali, suna fasahar ko baje kolin irin baiwawakin da Allah ya musu. Wayansu kuma za ga nasu sun zo kawai dai shashanci ne za su yi su tafi ba tare da sun mora ba, kawai sun tafi. Wani kuma zai zo ya koyar da wani abu da ya Allah ya sanar da shi, wani kuma zai zo dariya ma zai bayar. Ya danganta da me ka ɗauka. Mafi yawa daga nan ɓarin da yawa suna iya zuwa ma su buɗe kafar sadarwa ba tare da sun san yadda ya kamata su buɗe ta ba. Sai ga duk waya in sun canza ma sai sun daɗa canza wata kafar, saboda ba san yadda za su iya buɗewa yadda ya kamata ba, kuma san yadda za su yi abin da ake kira monetization, yadda zai ringa samun ma da kuɗi ba. So wa'annan abubuwa suna daga cikin abubuwan da muke sa rai za mu ci gaba da tattauna su, kuma daga lokaci zuwa lokaci za mu ringa gayyato wato masana da kuma waɗanda suka yi nasara a cikin irin wannan ɓari domin mu tattauna da su, domin a daɗa wayar da kan matasa akan irin wannan damammaki da muke da su a cikin wannan kafafe na sadarwa. Wani ma zai iya, za iya samar, ana iya samar da aiki, ayyukan yi. Mutum zai iya zama ma ya dogara da wannan, amma mafi yawa dai mun fi a ce ya zama a ce wani sana'a ce ta da ka ƙara akan wayansu sana'o'i da kake yi. Zai kuma za ka iya amfani da kowace sana'a kake, ko kai tela ne ko kai kafinta ne, wannan waya ta hannunka za ka yi amfani a cikin dandalin sadarwar nan da akwai wanda suka ƙware, za kullum suna baje kolin basirarsu. Kana iya amfani da wannan dama domin ka ringa inganta wato ƙwarewarka akan wannan sana'o'in, ko girki ne ko ƙere-ƙere ne ko ma wani irin nau'i na sana'a kake ta hannu ko kasuwanci. Za ga wani ya je ya hau wata channel ɗinsa, wata tasha ta sadarwa, ya yi a 'yan mintoci ya koyar da wani abu wanda inda za ka zauna kai kaɗai ka ce za ka koya zai iya ɗaukaka lokaci mai yawa. Sannan kuma yana wannan ɗin za ga ko ga yara masu karatu da akwai kafa ta sadarwa wanda yara za su yi amfani da shi wajen koyo na waɗansu darussuka da suka shafi irin karatun da suke a kowane mataki, ko na primary ne ko na secondary ne ko kuma ma na tertiary education ne. Za ga da akwai masu iya wannan irin koyar da irin darussukan da suke buƙata. Za mu je ga ɗan hutun rabin lokaci kafin mu dawo ci gaba.
Zarafi ya so da ƙauna, soyayya take gushewa. An balo balo nake hurawa, balan balo na ƙauna.
Gidan da kuke gani a cikin fim ƙaton gida, ƙatuwar mota da kuke gani a cikin fim, kuɗaɗe, daloli da yanayin suturin da ake saka a cikin fim. Wannan fa rayuwar fim ce, ba rayuwar zahiri ba ce.
Kuma Oscar kamar a ce garkuwa ta ne a Kannywood, domin da taimakon Allah da taimakon Oscar a Kannywood na kai labari.
Dan adam, Allah na tuba, wanda yake nema a gurin Allah kake nema, me zai tare maka, me zai baka? Rabon kan ya zo ba wanda ya isa ya tare maka, ko ana so ko ba a so, in kun fa kun ta sauka sai ka karɓo.
Ba zan auri ɗan Kannywood ba gaskiya. Ba ni da miji a Kannywood. Mijina yana can nesa.
Kamar yadda su ma mazan Kannywood ɗin matansu a nesa suke.
Ruwa, ruwa na malale.
Haushe yana cewa abin nema ya samu, jira ya ƙare. Wannan shiri namu na Taurarin Tauraruwa shiri ne da zai dinga kawo muku da manyan jarumai na yanzu da na da, tare da mawaka da producers da director, wato kundin Kannywood baki ɗaya. Ku da ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin namu da suna Tauraron Tauraruwa TV sha kallo.
Sunana Bilal Mustapha. Ku kasance da shirin Taurarin Tauraruwa da ke Tauraruwa TV.
Sunana Rabi Jafar Mara. Ku ci gaba da kallon shirinmu na Taurarin Tauraruwa TV.
Ni Adamu Hassan Nagudu, sarkin mawaƙan Bargo, ina kira ga masoyana da ku ci gaba da kallon Taurarin Tauraruwa a tashar Tauraruwa TV.
Okay, barkanmu da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci da muka je. Daga nan za mu ɗora. To, duk da irin nasarori da muka yi bayani na irin wayannan kafafe na sadarwa da muka cewa matasan ya kamata su ringa ɗaukar wato dama, su ringa abinda bature yake cewa seizing opportunity, na a ringa amfani da wannan damar maimakon a zauna a bata kuɗi a sai data, a ringa yin wa'yansu abubuwa da ba su kamata ba. Kamar yanzu za ga ana ta fama, Hizba a musamman a nan Kano ya ga tana ta fama da wa'yansu, tana nuna musu abubuwan suke bai kamata ba. Kamata ya su mai da hankalinsu wajen amfani da wannan damar ta wajen neman ilimi da wajen neman sana'a da wata ƙwarewa ta musamman yadda zai iya zame musu mai amfani. To, duk da irin wannan damammakin da ake da su da kuma nasarori da wa'in suka samu, to da akwai kuma ƙalubale da ake fama da su ta hanyar nan. Ƙalubalen ya haɗa da za ga mu a nan da akwai ɓari na rashin cikakkun abin da ake buƙata, kamar cikakkun nagartattun hanyoyin samar da wato internet access ɗin a wa'yansu gurare a nan haka, da kuma limited skills, irin za mu ce ƙwarewa ta musamman. Kowane ɓari in ana so a yi nasara, da akwai ƙwarewa da ake buƙata a ce kana da ita. A ce yau kana so a ce ka shiga abin da ake kira trading, kamar forex trading, ko musamman matasa abin da ya fi suna a gurinsu, banda shi trading aka faɗa siye da siyarwa ne na wa'yansu abubuwa da ake cewa financial instrument. Zai iya zama currency ne, zai iya zama digital currency din ne, zai iya zama a ce kuɗi ko kuma kuɗi na digital da ake magana yanzu, da ko kuma ya kasance stock ne, share ne na wani kamfani, ko kuma commodity ne kamar gold ko kuma crude oil. To, ya danganta da wanne ka zaɓa kake. Musamman matasa musamman yanzu za ga hankalinsu ya tafi kan abin da ake kira digital currency irin su bitcoins. To amma da yawa matasa sun shiga da ka ba su da ilimin yadda ake irin wannan kasuwanci. Ya kamata a ce duk abin da za ka shiga ka tsaya ka sani kafin ka shiga. In ba haka ba, da akwai yiwuwar mutum ya je ya ringa asara akai akai. Ya mutum ya je ya asara, zai iya dawo ya ce, "Kai, wannan harkar damfara ce." A'a, matsalar shine baka sani ba kuma baka nemi ka sani ba. To, banda wannan din da akwai shi ma issue da muke magana akan na wannan siye da siyarwa na buɗe online store da za ka iya ɗaukar kaya daga nan. Mutum zai iya ɗaukar wani abu da aka yi a nan. Yanzu na taɓa gani a online store irin na su Amazon, zai ga zoɓo daga a nan muke magana, za ka tarar da kilo ɗinsa ana zancen lokacin ma da ya tsada shine kilo ɗaya kai ₦1,500 a lokacin. Daga baya ma har saukowa ya taho ƙasa da 1,000. To, irin wannan na ga leda da take cikin store a irin wannan online store ɗin da na yi searching, na ga wanda bai wuce gram 50 ba, kuma kuɗinsa ya kai €10 ake siyarwa. Nawa ne €10 in kai comparing da ko kai la'akari da irin kuɗin da ake sai da kilo guda a nan? Kilo guda yana nufin gram 1,000. Gram 1,000 an zo an sai da shi wanda ake kira clean, ana shirin a ɗauka sannan a kai musu. A'a, wani ya ɗauka ya sarrafa, ya yi packaging mai kyau, ya sa shi a leda, an tura shi irin wannan store ɗin, kuma an su karɓe shi da irin wannan daraja ɗin. To, za a ga bambancin da yawa. Abin da ake cewa, bature yake cewa value addition. Ka ɗau abinka, maimakon ka kai raw wanda yake kawai a ɗanyensa misali, wanda baka sarrafa ba, ka kai musu, baka yi babu ɗan packaging mai kyau, Sai dai an kai musu can su yi. To za ga abin da za ka ci daga nan a ɗauka bai fi la'ada ba. To duk irin wannan damammakin suna nan da yawa. To amma matsalar shine rashin sanin ya kamata a ɓullo wa abin. To ya kamata a ce duk mutumin abin da zai shi da muke muna fama da abin da ake cewa limited awareness, rashin wato samun bayanai da inda ya kamata. To ta nan ne a kira ga su masu ruwa da tsaki a ciki, ko gwamnati ce ko kuma waɗansu ƙungiyoyi ne masu zaman kansu, ya kamata a ce muna da irin santoci na wayarwa da matasa kai akan hanyoyi irin na zamani, yadda ake kasuwanci, yadda kuma za ka iya dama ka iya amfani da wannan damar da ka isar da saƙonka zuwa gurin da ba za ka ma ƙafarka ba taɓa zuwa ba, kuma ba za ka iya zuwa ba, kuma ka ga ka zauna ka yi kasuwanci da irin wannan, kuma an amfana, kuma ƙasa ta amfana. Sannan kuma za ga duk da wannan da akwai a nan ɗin wa'yansu matasa a waje da ciki da za ga Allah ya ba su sa'a sun samu nasarori da yawa irin wannan. Misali ga masu content development, masu zuwa su samar da wani shiri su ɗora shi na bidiyo a kafafen sadarwa, ko da Facebook ne ko TikTok ne ko YouTube ne, domin su samu mabiya don talla ya ringa shigowa, suna samun wato kuɗaɗe na shiga. Ya ga wa'yansu mu nan yanzu ga abubuwan da yake faruwa, wato abin takaici ne. Wani za ga content ɗin namu daga nan ɓarin na duniya ya koma a je a shiga ya nutso a kwata ko a watsa ƙasa a kaya, a ce irin wannan shi ake fitarwa daga nan ɓarin namu. Wa'yansu kuma suna can suna yin wa'yansu abubuwan da suke na ƙayatarwa na ilimi. To kamata a ce mu ma na labarin namu ba a ce kawai ya ƙare ga a je ana yin wa'yansu abubuwa da bai kamata a ce an nuna ba, wanda ba inda wani gun zaka je a nuna a ce wannan ɗan uwanka ne, ɗan garinku ne, daga gun ka yake, ba za ka samu ƙarfin gwiwa ka ce eh wannan daga ɓarin me yake ba, don abin da yake ɗin ba wani abu ne da yake nuna nagartanmu ba. So kamata a ce muna sayar da kanmu ta hanyar da za a ga mutuncinmu, za a ga darajarmu. So amma za ga mutum ya je irin wannan domin ya tara mabiya, kuma society ta zo tana wato yi mai kyaututtuka kamar ana encouraging ne. Da aka yi haka, a satin da aka yi haka, matasa da yawa sun shigo, su ma sun shiga, sun fara watsa kansu ƙasa, sun fara yin wa'yansu abubuwa na daban. Wannan ina ga ba wani abu ne da za mu ma na wato alfahari da shi ba. Za ga da akwai wanda ya fi kowa nasara a harkar content development ɗin da muke magana a TikTok, mutumin da ya fi kowa mabiya wanda ake kira Khaby Lame. Daga 2020 lokacin da aka shiga corona ya je fara yin wannan TikTok content ɗin nasa. Eh, abu ne kamar na barkwanci, amma baya magana ko uffan baya cewa, kuma zai zo yana yin content ɗinsa ba na cin mutunci ba, ba tare da ya zuba wa kansa mutunci ba, kuma yake da mabiya sama da miliyan 160. Kuma duk posting ɗinsa yana samun kuɗi sama da dala 400,000 zuwa 750,000. A yanzu haka yana da kuɗaɗe nashi wanda sun wuce dala miliyan 20 wanda nashi ne, wa kuma manyan kamfanoni suna ba shi talla ba tare da ya je ya wulaƙanta kansa ba, ko ya je ya yi wani content na zubar da mutunci ko wanda abubuwan da addini ba sa so. So ga wannan ina kira da matasanmu, musamman mata, ku ringa duba da me kuke zuwa ku yi, saboda me ku dinga duba in kuna ganin yanzu, to ku ringa duba gobe, ku ringa duba kuma Allah, ku ringa duba cewa me za ku je ku tarar in kun banda ma in ma ka koma ga wurin Ubangijinka. Shi ita wannan waɗannan kafafe na sada zumunta, za ga shi abin da ake kira digital economy ɗin nan. Shi tattalin arziki na duniya da ake kira digital economy a yanzu haka ya kai ga girman sama da dala tiriliyan 16.5, kuma aka yi projection zai kai ga zuwa shekara ta 2028, wanda ana sa rai duk shekara yana growing, yana girma da kusan kaso 7% a cikin kasuwar. So ina duba trend din daga 20, a 2016 zuwa 2027, over 60% na content din za ga abin da ya fi kowanne tafi da kuɗin za ga e-sales ne.
Wanda ake cewa cinikayya ɗin da akwai manyan stores ɗin da a duniya mutane da yawa sun daina ma ɗaukar kansu ko su ce za su biya ticket su tafi, su ce sun tafi siyo wani abu ko siyar da wani abu. Kana daga zaune za ka iya wannan harkokin cinikin. Sannan za ga akwai ƙasashe da suka yi fice, suka yi wa kowanne rata a irin wannan. Kaga a ciki za ga ƙasar wato Amurka, United States, ita ce a kan gaba. Akwai China mai bi mata, akwai United Kingdom, wato ƙasar Birtaniya, ita ma tana biye mata a mataki na uku, da akwai Japan a mataki na huɗu, akwai Germany, akwai kuma ƙasar South Korea. Waɗannan ƙasashen da aka ambata kusan guda shida, za ga su ne suke da riƙe da abin da Bature yake cewa control na sama da kaso 2 cikin 3 na waɗannan kuɗaɗe da ake hada-hadar sama da dala tiriliyan 16. To in ba tsaya maka duba, za ga wannan kuɗaɗe da ake zance, za ga mu daga nan Afirka, musamman daga wannan nahiya da kuma wannan ɓari da muke na ƙasar nan, zai ga mu abin da muke, rawar da muke iya takawa ba ta taka kara ta karya ba, duk da cewa muna da dama da za mu iya fin haka, saboda ma muna da irin abubuwa na tattalin arziki da za mu iya fitarwa, muna da kuma abubuwa na al'adu da kuma abubuwa na abin da ake cewa art and culture da za mu iya tallatawa a duniya domin duniya ta san me muke ciki kuma a iya sayan wannan irin content ɗin namu. To da wannan muke dakata a daidai nan gurin. Sannan kuma muna sa rai a shirye-shirye na gaba za mu zo da wato wayansu wanda suka yi nasara ko nasarori a cikin irin wayannan fage da kuma wanda suke da ƙwarewa ta musamman domin mu tattauna, domin a wayarwa da matasa kai a cikin irin wannan wato damammaki ta sababbin kafafen sadarwa. Wassalamu alaikum.